I do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as Permanent Secretary of Kano State, I will discharge my duties to the best of my ability, faithfully and in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law, and I will always in the I, Bala Lawan Gezawa, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as Commissioner KANSIEC of Kano State, I will discharge my duties to the best of my ability, faithfully and in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law, and always in the
Sannan kuma yanzu nan muka rantsar da ɗaya daga cikin kwamishinoni na hukumar zaɓe ta ƙananan hukumomi, wato shine Bala Lawan Gezawa. Muna taya shi murna, ko muna fata zai haɗa kai da shugabansa, wato chairman na wannan hukuma, domin a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a cikin lami lafiya. Muna roƙonsa ya aiki sosai da sosai ba tare da ya nuna bambancin siyasa ba a lokacin da yake gudanar da aikinsa. Muna taya shi murna ƙwarai da gaske. Sannan ga mun rantsar da permanent secretary, shi kuma Alhaji Sani Abdullahi Kofar Mata. Dama shi muna tare da shi tuntuntuni, na masa fatan alheri. Kuma shugaban ma'aikata nan gaba kaɗan za ta faɗi irin ma'aikatar da aka tura shi. Sannan na sa hannu akan doka na kan ilimi kyauta, ilimi dole daga matakin primary har zuwa matakin secondary. Wannan doka tana da amfani ƙwarai da gaske, domin za ta tabbata cewa duk wani yaro da ya kamata ya je a makaranta a jihar Kano ya je makaranta don dole. Kuma duk iyaye wanda suka yi sakaci ko suka hana 'ya'yansu je makaranta, to wannan doka za ta cin masu, domin za a yi amfani da wannan doka akan duk wanda bai damu da ya kai ɗansa makaranta ba. Wannan doka babu shakka mun fara ganin amfaninta, domin a yanzu haka yaran da suka shiga makaranta sun ƙaru sosai da sosai, saboda ilimi ya zama kyauta, ilimi kuma ya zama dole. Wanda muka tura can garin Yola a ƙasa Adamawa, wanda suka je American University of Nigeria suka kammala karatunsu, kuma mun biya masu duk kuɗaɗe da ya kamata a biya masu, sun fito da digiri mai ƙarfi, domin waɗansu biyu daga cikinsu sun samu wato first class, wato aji na ɗaya. Sauran kuma duk sun samu aji na biyu saƙon sama, wato 2-1 kenan dukkaninsu. To muna taya su murna, kuma muna tabbatar musu cewa head of service ta ɗauki sunayensu, don mun zo ɗaukan ma'aikata za a ba su muhimmanci cikin ɗaukar aiki. Wanda suka yi ƙwallo a matsayin ƙasa gabaki ɗaya, kuma Allah ya ba mu sa'a, team ɗinmu daga ma'aikatar shari'a ta jihar Kano suka ci wannan kofi na ƙasa. Saboda haka muna taya su murna.
Sannan kuma gashi za su tafi Bauchi domin a sake karawa. Muna fata za su sake dawo da wannan cup. Muna so amfani da wannan dama in gode wa Chief Joji, in taya shi murna saboda wannan ƙoƙari da team ɗinsa suka yi.